نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da yau, barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a yammacin Asabar 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Ya za mu tashi aya ta 82, haka ne ku? Na bismillah. 82. Ok, 83 na. Bismillah wa Ayyuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana kisa annabawa a cikin wannan sura. Mun karanto tun daga labarin shi Annabi Ibrahim alaihi salam, wala qad atina Ibrahim rushdahu min qabl, har zuwa Annabi Musa, Annabi Harun, da kissa wadda aka kawo a ƙarƙashin wannan sura. Muka ambaci kissa Annabi Nuhu alaihi salam da Lutu wancan sati, yanzu kuma gashi mun shiga kissa Annabi Ayyub alaihi salam. Allah ya ce wa Ayyuba, ka ambaci labarin Annabi Ayyub, izna da rabbahu, lokacin da shi Annabi Ayyuba ya kirayi ubangijinsa, ya ce ma ubangijinsa a ni masane durru, hakika ni wato cutuwa da rashin lahiya ya shafe ni, ciwo ya yi min tsanani, wa anta arhamur rahimin, kuma Allah kai ne mahi jinkan masu neman jinkai. Ma'ana nan yana kankan da kai ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan rashin lahiyar da Allah ya jarabe shi da ita. Ko da ma kwanakin baya mun karanta cewa ko wani ciwo da Allah ke jaraban bawa, musamman ta rashin lahiya, jarabawa ce da karkare mai zunubi. Imam al-Bukhari ya kawo hadisin Abu Huraira cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin wa tashaukata yushakuha illa kafara Allahu biha min khadayahu. Ba wata musiba wadda ke samun musulmi mai imani na wani bakin ciki ko wani sunu ko wani damuwa ko wata masassara ko wata rashin lafiya, face Allah ya karkare masa wasu kurakuran da yayi kafin wannan ciwo ya same shi. Imam Nawawi ya kawo hadisin Abdullahi dan Mas'ud a cikin Riyadus Salihin, hadisi sahihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya Rasulullah, innaka yu'aku kama yu'aku rajulani, manzon Allah kana masassara kamar yadda mutane biyu ke masassara. Sai manzon Allah sai ya ce masa ajal, eh haka ne, gaskiya ne, ina masassara irin masassaran mutum biyu. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce kenan yana nuna lada biyu Allah zai baka ya Rasulullah. Sai ya ce mai eh lalle lada biyu Allah ke bani, saboda ciwo ma linka mini aka yi don Allah ya bani lada. Ku ɗauko littafin Imam Sa'di, littafin da ake cewa Al-Mu'jizatur Rasul na Imam Sa'di. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rashin lahiya ce ta ƙarshe. Nana Aisha take cewa ina jiga kyalle in aza ga ƙirjin manzon Allah, amma in ga surati yana hituwa cikin jikinsa. Wannan yana nuna mana cewa lallai ba wani bawa wanda Allah madaukakin sarki ba zai jarraba ba, tunda aka jarrabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga labarin Annabi Ayyub alaihi salam, malamai sun yi ta kawo kissoshi da yawa game da jarabawa da Allah ya masa na rashin lahiya. Dukkaninsu mafi yawa ba a samu hadisi marfu'an ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ishara akan wannan, shine sa ba za mu karanto su ba. Illa dai yanzu nassin Qur'ani ya nuna mana Allah ya jarabe shi, ya kawo masa rashin lahiya, kuma ya daga hannayensa ya kai koke ga Allah subhanahu wataala, ya ce Ubangiji lalle wannan rashin lahiya ta shahe ni, sannan kuma Allah kai ne mai jinkan masu bidan jinkai. Ma'ana yana addu'a Allah madaukakin sarki ya yayi masa wannan ciwo. Allah ce fastajabna lahu, Allah ce sai mun karɓa masa.
Ma'ana daga hannayen da yayi addu'a, yayi unwani da kalmar ya arhamar rahimin, to Allah sai ya karɓi addu'a. Ko da ma cikin sigar da ake son bawa shi roki Allah akwai daga hannaye bayan an yi salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati sahihi, sannan awa Allah jinjina da ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. To Annabi Ayyub alaihi salam ya ce ma Allah wa anta arhamar rahimin, Allah kai ne mai jin kan masu bai jin kai. Allah ya ce to yana wannan addu'a bai koma ga kowa ba, ciwon ya mai sai gare mu, mu muka jarabe shi. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa addu'ar da yayi na mu ɗauke masa wannan masassara, mu ɗauke masa wannan rashin lahiya, mu ɗauke masa wannan ciwo. Allah ya ce sai muka karɓa masa. Allah ya ce fa kashafna ma bihi min durrin, Allah ya ce mu hakuran yi masa abin nan da a tare da shi na cuta, wannan rashin lahiyar da muka jarabe shi, Allah ya ce muka yayi masa ita. Wa atainahu ahlahu, Allah ya ce muka bashi iyalinsa da suka wace masa, wa mithlahum ma'ahum, da wasu kwatamkacin su irin su, muka bashi wasu iyali bayan waɗanda suka ce muka ƙara masa wasu kwatamkacin su. Allah ya ce rahmatun min indina, wannan tausayi ne daga wajen mu, wa dhikra lil abidin, kuma abin ambato ne ga masu bauta Allah. Kenan Annabi Ayyub alaihi salam ya shiga jarabawa, amma da Allah zai jaye masa wannan rashin lafiya saboda ya koma masa, sai Allah madaukakin sarki ya jaye wannan ciwo. Da ya jaye wannan ciwo kuma iyalinsa da suka waje, Allah ya bashi wasu waɗanda suka hisu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce kuma irin haka mun waɗe shi ga dukkan masu bauta muna, idan Allah ya jarabe sun hukumu muna za mu jaye musu wannan ciwo da wannan jaraba, kuma ba su abin da wanda suka yi hasara. Wannan haka ake so ga kowane musulmi ya ɗauki cewa lallai Allah zai jarabe shi. Kuma in Allah ya jarabe ka, kakka ɗauki wannan jarabawa cewa Allah ya jarabe ka kawai don bai ra'ayinka. A'a, jarabe ka lalle alamun cewa lalle ana son a jijjiga imaninka sosai. Wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, Ubangiji shine wanda ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa. Allah ya ce liyabluwakum ay liyaktabirakum, don ya jarabe ku, ayyukum ahsanu amala, a cikin ku wake yin aiki mafi kyawu. Allah ya yi haka don ya jarraba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi, ashaddun nasi ibtila al-anbiya thumma al-amsalu fal amsal yubtala ar-rasul bi hasabi dinihi fa in kana fi dinihi riqqatun ishtadda bala'ahu fama yazalu al-bala'u bil mu'mini hatta yalqa Allah wa ma alaihi khadi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi ibtila, mafi tsananin jarabawa da Allah yawa mutane, waɗanda Allah ya tsananin jarabawa al-anbiya, annabawa. Ka kusan babu wani ba annabi wanda Allah madaukakin sarki bai so. Mai aisili ma ba ya ko annabi sai ka samu wani matsayi ga Allah subhanahu wataala. To amma waɗanda Allah ya jarabawa su ne annabawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce summal amsalu fal amsalu, sa'an nan waɗanda ke bi musu da imani, sa'an nan waɗanda ke bi musu da imani. Sai manzo Allah ya ce yubtalar rajulu bi hasabi dini, za a jarabe mutum gwargwadon addininsa, gwargwadon riƙonka da sunna, gwargwadon biyarka da tsoron Allah, gwargwadon taka tsantsanka daga saba ma Allah, gwargwadon yadda Allah zai jaraba ka. Ai za ga wasu ma ba ma musulmai na ko sallar ba su, babu ruwan Allah da su, ko jaraba su yi don ya aje su kawai don ranar alkiyama ya ƙone su. Amma kai da kabbi Allah subhanahu wataala sai ga Allah ya yi ma jaraba, wata rana sai ka azama ya za a yi haka. To haka Allah ya kaddaro, kai hankuri, wannan jarabawa za ta gushe. To sai manzon Allah sai ya ce fa in kana fi dinihi ruqqa, idan addinin sa ya kasance ya riƙe hesilili sako sako, bai riƙe sunna sosai ba, ba da gaske ba, sai Allah ya ce ishadda bala'u, sai a ƙara tsananin jarabawa shi, a ƙara jaraba shi don a gani shin addinin zai bari ko a'a. Sai Allah ce fa ma yazalu bala'u bil mu'min, jaraba ba ta gushewa ga mai imani hatta yalqa Allah wa ma alaihi khadi'a, sai ka haɗu da Allah baka da zunubi. Wanda duk ya san zai haɗu da Allah bai da zunubi, to shi zai doka cewa Allah ba zai jarabe shi ba. Amma idan ka san kana saba ma Allah, to shi ko Allah bai gushewa, yana jaraba ka don ya karkare ma zunubanka a ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon cin jarabawa. Wannan kun ga Annabi Ayyub alaihi salam, Allah ya jarabe shi da rashin lafiya yake. Akwai maganganu da yawa da aka kawo, kissoshi ne waɗanda in ne ta hudun suna hamma kai ƙarfe 9 kuna jin daɗi, amma dai ba mu da dalili sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan kissa. Sai mu ci gaba. Isma'il.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Na'am.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Allah ya ce wa Isma'ila, ka ambaci labarin Annabi Isma'il alaihi salam, wa Idrisa, ka ambaci labarin Annabi Idris, wa Zalkibli, ka ambaci labarin Zalkibli. Allah ce kullun dukkan waɗannan annabawa da muka faɗa muku guda uku cikin wannan aya, Allah ce mina sabirin, suna cikin masu haƙuri. To Annabi Isma'il mun san kissa ce, kwanakin baya mun karanta kissar cewa lalle ya fito daga cikin wato kakannin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda Ajar ta haifa, kamar yadda kissa ta bayyana bayan sarki Muqawqis ya bashe ta kyauta ga ita Nana Sara, sannan ita kuma ta ɗauki wannan kyautar ta ba suwa ga mijinta, shi ko ya maishe ta matsayin sadaka, kuma Allah madaukakin sarki ya bata karuwa ta samu ciki. Sannan sai dai aka ɗauke ta Aka kai ta a ƙasar wato Bakka kafin ta zamo Makka, suna Palestine, su haka kama hanya suka tahi, kuma Allah ba shi umarni ya tahi, yana cikin jaraba da Allah ya masa, ya aje ta a cikin wurin bayan an yi haihuwa, babu abinci, babu abin sha, babu nono, kuma Allah ya jarabe shi, kuma aka ce kai yayi magana, ya aje ta cikin wannan kwazazzabo kuma ya juyo. Har take ce ma ya Ibrahim atatrukuna fi hadha alwadi alladhi laysa fiha insun wala shay'un wala jinnun. Annabi Ibrahim, zaka bar mu cikin wannan rahi wanda babu mutum, babu wani abun ɗebe kewa, babu wani aljani, babu kowa, babu dabba. Annabi Ibrahim Allah bai bashi dama shi magana ba, sai da ya juya daidai bakin gimshikan Kaba, da ta fahimci duk ta yi masa magana bai juyowa, bai yi magana, don Allah cewa ya aje ta kai ya amsa mata, kai mata magana, kuma kai ya kalle ta da ita da ɗanɗanta. Wannan kaga ba karamar jarabawa da muna cikin bayanin jarabawa. Daga ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salam sai ta ce ya Ibrahim, Allahu amaraka bi hadha, Allah ya umurce ka da wannan da kaka kawo mu wannan. Sai Allah ya ce to yanzu kan ba ta amsa, tunda ta ce Allah ya umurce ka, ba ta amsa ka ce mata eh. Sai Annabi Ibrahim ya daga kai ya ce mata eh, lalle Allah ya jarabe ni ya ce in kawo ki a wannan wuri da ke da danki. Ta ce izam la yudayyuna, ta hiya ka Allah ba zai walakanta mu. In ka ji mata mai imani, ta inda Allah ya ce ka kawo ni, to kawo ni ta hiyar kadai, Ubangiji ya san inda ka aje ni, ba zai walakanta da. Kuma haka ta tabbata. Allah na son ya hitar da wani tsatso daga watan zuriya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Isma'il. To Allah ya kawo kissa ce wurare daban-daban cikin Alkur'ani, sannan kuma an kawo kissa ce a cikin suratul Sad cewa Annabi Ibrahim ma har mahulki yayi yana yanka shi, inni ara fil manami anni azbahuka, ni ina gani cikin bacci ina yanka ka, fanzur ma za ta raɗa na kalli abin da ka gani, miya shawara yani nan ina layya da kai. Kala ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, baba ka aikata abin da aka umurce ka, satajiduni insha Allah min salihin, in Allah ya so zaka same ni cikin mutanen kirki waɗanda su yi maka da'a, wannan ba su saba maka ba. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ce lokacin da shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya gaskanta mahulkin da yayi, kuma ya ɗauki shi Annabi Isma'il ya kasuwa ga ƙasa, ya danne mai goshi, ya aza yuka zai gagire shi, Allah madaukakin sarki yake cewa lallai ya gaskanta da mahulkinsa. Sai wa fadainahu bi zibhin azim, muka fanshe shi da abin yanka babba, mun haka kawo rago aka jaye Isma'il aka yanke rago. Wannan shine asalin yin layya. So kenan kun ga dunnan Allah ya ba mu kissoshi ne wurare daban-daban, haka Isma'il muna labari ne. Sai Allah ce to ka ambaci labarin shi Annabi Isma'il din, wa Idrisa, ka ambaci labarin shi ma Annabi Idris, wanda mun san kissar Isra'i, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa lalle sama ta huɗu akwai Annabi Idris, da ya zo ya cimma Annabi Idris kamar yadda ya kawo cikin littafin Mu'jizatul Rasul. Wadal Kibli, ka ambaci labarin wani annabi da aka ce madal Kibli. Malamai sun yi saɓani game da shi wannan da aka ce madal Kibli. Wasu malamai suka ce rajulun, wani mutum ne, salihun, mutumin kirki, an gane ko, gaira nabiyin, ba annabi ba ne. Takaffala lin nabiyyi qaumahu, ya dai kare wasu annabawa a cikin mutane ne, kada mutane su zo su kawo musu hari, sai ya tsare waɗannan annabawan, aka yi musu kariya akan sanadiyya tai, sai aka Allah ya madaukakin sarki kira Zalkibli. Wasu malamai suka ce a'a, shi dai Zalkibli shine annabi wato me yake da suna Idris. Wasu suka ce a'a, Zalkibli annabi Yunus. Akwai maganganun malumma game da Zalkibli, amma dai Zalkibli suna ne mustaqillin kansa. An taɓa yi mini haihuwa wata rana, nisa yaro a sa mai Zalkibli, sai malamai suka ta ɗumumuwa, ai Zalkibli gashi an ce ai abin da aka ce mai kiblu kaza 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 kaza, amma dai suna ne ya inganta, tunda Allah madaukakin sarki ya ambace kuma ya ce kullum min sabirin, dukkanin su waɗanda annabawa guda uku ko kuma waɗannan bayan Allah guda uku suna cikin mutanen da adda haƙuri. Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri. Allah ce wa adkhalnahum, muka shigar da su fi rahmatina, cikin rahama mu shine annabta. Waɗannan kenan sun samu matsayin su annabawa. Innahum min salihin, haƙiƙa su tabbas suna cikin salihan bayi. Annabi Isma'il da Annabi Idris da Annabi Zulkifli. Allah na ba mu labarin su da mu'amalar su da zaman su da hulɗar su da kowa da irin zaman da suka yi. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu yi kwaikwayo da abin da Allah madaukakin sarki yake son mu yi kwaikwayo da shi. Amma kun san shi ba annabi in Allah ya kawo kissa ce, abin da ake so a ji shin shi wannan annabi wa aka aiko mashi, sannan wannan annabi ya yi da'awa, sannan annabi na mi aka sunnanta masa, mi abba a yi zamani ne, sannan ya yi daidai da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kowane annabi yanzu Allah maɗaukakin sarki ya share shari'ar wannan annabin da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa Umar bin Khattab da ya zo da wasu takardu na Attaura, sai ce manzon Allah a karanta mini su, a karanta mini waɗannan littafai a yi muna bayani. Sai manzon Allah ya ƙyale shi, sai da aka kawo mambari manzon Allah ya yi innal hamdalillah, bayan ya ƙare sai ce me ke damun mutane suna zo muna da littafan annabawan da suka gabata? Sai annabi ya mubalaga sai ce launa zala Musa Law nazala Musa ma wasi'ahu illa tibai. Yo annabi Musa ya jido ba abinda zai lilwantar da shi sai biyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana nuna cewa lalle babu wani annabi wanda shari'a ce take zabura da maimaitawa a yi aiki da ita irin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? To Allah madaukakin sarki ya kawo mana wannan kissa waɗannan annabawa. Bari mu karanta wani hadisi wanda Ibn Kathir ya kawo a cikin wannan tafsirin sa mai albarka. Malik ya ce haddathana Asbat ibn Muhammad qala haddathana A'mash. Malaman hadisi suna cewa Sulaiman ibn Mihran tabi'i ne. An ism na'am an Abi Dahak an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul haddathana, naji manzo sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin wani hadisi, laulam asma'ahu, ba don ban ji hadisin nan ba, illa marratan aw marratayn, ba so ɗaya ba so biyu ba. An gane ko? Ma haddastukumuhu, da ban haɗa muku shi. Ma'ana hadisin ga da Umar bin Haddabi zai karantar da mu yanzu, inda ba ya ji annabi ya ta maimaita shi ba, ya waɗe ba so ɗaya ba so biyu ba, ya ce da bai faɗa ma mutanen da suke ɗalibansa. Ya ce kana likiblu min bani Isra'il, akwai wani mutum wanda yake kariya a cikin bani Isra'il, la ya tawarra'u min dhanbin, baya aikata wani aiki na zunubi, duk wani zunubi wanda Allah madaukakin sarki ya ce ai bayyinsa. Fa atatu imra'atun fa a'adaha 60 dinaran, sai wata mata ta zo sai ta ɗauki dinari 60 ta bashi, ala an ya da'aha, akan ya sadu da ita. Falamma qa'ada minha, a lokacin da ya tsugunna tare da ita, maq'adar rajuli min imra'atihi, irin yadda mutum ke tsayawa da matarsa, uridat, sai jikinta ya ɗau makarkata, wa baka, sai ta aza kuka. Fa qala, sai ce ma ya bukiki, me ke sanya ki kuka? Akrahatiki, tilasta da ke ni wannan abin da kike so mu yi, ni tilasta sai ke zo mu yi wannan? Qala, ta ce la, a'a, walakin hadha amalun lam a'malahu qaddu, wannan aiki ne wanda ban taba yi ne ba da dai, in ji wannan mata. Wa inna ma hamalani alaihi alhaja, abin da ya ɗauke ni in kira ka mu yi wannan abu wata buƙata ta rashi. Faƙala, sai ce fataf'alina hadha, to akan rashi da ki aikata haka, walan taf'alhu qaddu, baki taba yin wannan ba da dai. Qalat na'am, sai ta ce eh. Faƙala, sai ce idhabi bi da nani laki, ta hida duk waɗannan kuɗin na baki. Sun maƙala, sa ne ce wallahi na rantse da Allah, la ya asi Allah al-kibla abadan, wannan mutum da ake cewa ya kare annabawa bai taba saba ma Allah ba da dai. Fa mata min lailatihi, saboda tsoron Allah wannan daren Allah ya masa rasuwa. Fa azbaha makatuban ala yadayhi qad ghafara Allahu lil kifli, sai aka rubuta ga hannunsa wato cewa Allah ya gafarta ma wani mutum wanda ya kare wasu annabawa da kafirai kada su kawo musu hari. Ibn Kathir ya ce wannan kissa kissa ce da ifiya. Abin da samun haka kawo ta saboda shi Zulkifli akwai sabanin annabi ne ko ba annabi ne ba, amma yanzu nassin Qur'ani ya nuna mana annabin Allah, don Allah ya ce gaba ɗaya wa adkhalnahum fi rahmatina, Allah ya ce mun shigar da su a cikin rahaman mu. Rahama kuma cikin Alqur'ani dukkan malamai sun yi ittifaqi annabta ake nufi. An gane ko? Na mu ci gaba.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wazannu ne ka ambaci labarin annabi Ayyub, annabi Yunus alaihi salam, shi aka ce mazannun. Iz zahaba, lokacin da ya tafi ya bar garin su, mughadiban, yana cikin hushi. Allah ya ce fa zanna allan da qadira alaihi, sai ya zatun cewa ba mu da iko a kansa. Fanada, sai ya kira, fi zulumati, cikin dufai, Allah ilaha illa anta, cewa ba abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance a cikin azzalumai. To wannan annabi da aka ce mazannun, annabi Yunus ibn Matta, wato annabin Allah ne, shi ma Allah ya aiko shi a garinsa ya jaddada shari'a annabin da ta gabace shi. To yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutane sun haƙi karɓa, sai ce ku jira azaba Allah da la'asar, bayan la'asar azaba za ta zo. Shikenan suka ce in ba ta zo ba ka san mu za mu ɗau mataki. Shikenan annabi Yunus ibn Matta, don an ce Matta mama ce, wata mace ce mai kirki, misali abu ya Allah, to shi ne sai aka jingina wannan sunan gare ta gare shi. Annabi Ayyub, annabi Yunus alaihi salam, Allah madaukakin sarki bai faɗa ma Allah a kawo azaba ba, kawai ya ce a ta a jira azaba bayan la'asar. Aka yi azuhur, azaba ba su ga azaba ba, shi ma karan kai ne Allah bai ce mai zai aiko azaba ba, sai ya fahimci cewa lalle ana yin la'asar ɗin ga azaba bata zo ba. Kawai sai ya haɗa ko matsayi ne, ya haɗa kaya ne, kawai sai ya shiga jirgi na da ake tsallakawa tsakankanin waton garin da yake da garin da yake son ya isa. To wannan jirgin da ya shiga, sai jirgin ya kama tangadi kamar yana minal mudhadin, sai aka yi ƙuri'a, ya kasance cikin wannan ƙuri'a ta kama. To da aka shigo cikin jirgi, an fahimci cewa yana da kirki, don da shigowa ta gaba ɗaya tasbihi ya kama yi, yana ta tasbihi, bai magana, bai komi, yana ta ambaton Allah. To sai jirgin kuma da shigowa ta sai an haga yana tangadi. Tangadin nan da yake yi, ya bar garin su yana cikin hushi. Tangadin da yake yi, sai aka yi ƙuri'a kuma sai an haka ƙuri'a ta riga ta kama cewa lallai shigowa ta yana yasa wannan jirgi. To sai malamai suka ce wato kenan shi Annabi Yunus ibn Matta, jarabawa da Allah ya masa shine da ya ga al'umma ce ba su karɓi wannan addini nashi ba, sai ya ga ya kamata shi yi hijira, kuma Allah bai ce ya hijira ba. Wato ba sunna ce ta annabawa ba in kai wa'azi an haƙi karɓa ka tsere, a'a, tsayawa za ka yi a ta kuma tare da kai. To shi kuma kaga ya riga ya yi alƙawari, ya ce a yi musu azaba da la'asar tana nan, kuma ya ga la'asar ɗin za ta ga rabo, sai ya bar gari. Barin garin da ya yi, sai Allah madaukakin sarki yake cewa sai shi Annabi Ayyuba fazanna allan na kadira alaihi, sai zaton cewa, domin fazanna nan ba ana nuhin kama shakka ba, a tabbas ce Annabi Ayyuba, Annabi Yunus ibn Matta yayi zaton ba mu da iko ne. Allah ya ce sai muka kama shi a cikin jarabawa. Jarabawa da Allah ya masa shine Allah ya sanya cikin dufai guda uku. Na farko ga duhun dare, na biyu ga duhun gulbi, na uku ga duhun kihin da Allah madaukakin sarki ya kada cikin wannan wurin. Don haka sai aka yi ƙuri'a, aka ce fakana min al-munhadi, yana cikin wanda ƙuri'a ta taɓa, aka ce sai aka nutsar da shi, aka sai cikin taga, sai aka kaɗo cikin teku. Teku nan da aka kaɗo shi akwai kihi, shi ko shi na neman abinci, sai ya haɗe shi. Allah ce can cikin duhwai ɗin nan sai ya ambace mu, ya ambace mu. A wata aya Allah cewa yayi falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi badnihi ila yawmi yub'athun. Ba don ya kasance cikin masu ambaton mu ba yana tasbihi, Allah ce wallahi da mun dawwamar da shi cikin cikin kihi a ranar da za mu tayar da mutane, shine yinin tashin alkiyama. To amma tun da ya ambace mu kuma Ubangiji ya ga halin da yake ci, Allah madaukakin sarki ya ce sai muka yaye masa wannan damuwar da yake ciki. Daidai wannan lokaci Annabi Yunus an tsura shi cikin gulbi, kihi ya haɗe, ga duhun dare, ga duhun gulbi, ga duhun wannan kihin da yake ciki, shi kuma ga azaba can ta taho ta don haro mutanen da yayi wa alkawali kusan la'asar. Ga azaba gaba ɗaya Allah ya cincibo ta, suna gani za ta halaka su. Sai suka ce to mu kai ƙarshe mu je wajen Annabi Yunus ibn Matta mu faɗa masa cewa mun tuba, ya roƙa muna Allah ya yi wannan azaba. Suka zo gida ne sai suka ce mai shi ko baya nan ya bar gari, saboda mi? Saboda ya musu alƙawalin azaba za ta zo, kuma alhalin azaba yana ganin bata zo ba. To Allah madaukakin sarki yana ba mu wannan labari saboda mi? Saboda mu yi ƙoƙari kowa ya shiga tetayensa. Annabi na wa Allah madaukakin sarki ya ce ya daga ba da izinin mu ba, wa zahaba mugadiban, ya daga ya bar garinsa cikin hushi. Fazanna allan na kadira alaihi, yana zaton ba mu da iko a kansa. Allah ce fanada fi dhulumati, cikin wannan yanayi ya kiraye mu cikin dukwai, Allah ilaha illa anta, ya ce ba abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, Allah tsarki ya tabbatar maka, ai tanzihan amma la yaliqu laka, tsarkakewa ga abin da bai dace gare ka ba, inni kuntu minaz zalimin, ni ina cikin wannan suka zalunci kawunan su, suka dabbar garin su ba tare da ka ba su umarni ba. Allah madaukakin sarki ya ce mai me ya ce mai?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka karɓa masa shi Annabi Yunus ibn Matta, muka karɓa masa. Allah ya ce wa najjaynahu min al-ghammi, muka tsirar da shi a cikin wannan bakin cikin da yake ciki. Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka irin yadda muka tsirar da Annabi Yunus ibn Matta daga wannan yanayi, Allah ya ce duk inda mai imani yake ya kiraye mu, Allah ya ce za mu tsirar da shi, inji Allah subhanahu wataala. Don haka kowa ya kiraye Allah. In za a haɗuwa Allah aka kira, ba a kiran kowa wajen haɗuwa, don haɗuwa kaddara ta, ba a kiran kowa, Allah ake kira. Kuma wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Malam Abdullahi Gwandu a cikin Masalihul Insani al muta'alliq bil adyan da littafin sa Sabilu Ahli Salahi ila al Fala sun tahi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maishe ta matsayin addu'a ce, tana magani, Allah na kare mara lahiya in yana yawan karanta ta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tasbihi ne. Don haka wanda duk yake da rashin lafiya ko wani ciwo ya karanta ta, inji Malam Abdullahi, su 40. Ayyuma rajulin muslimin, ko wani mutum musulmi da abe hafi maradihi, yayi addu'a da ita cikin ciwo ne, fa mata fi maradihi, ya mutu cikin wannan ciwo, mata wa huwa bari'un minan nar, ya mutu ya barranta daga shiga wuta. Wannan magana ta yi hikayo, bai jingina ta daga manzon Allah balanta ka ce yayi ƙarya ko yayi kure, a'a, magana ce wanda ya kawo kuma an yi ta maimaitawa an ga abin ya tabbata.
Don haka akwai abin da ba sai an kawo ma hadisi ba, in dai ya tabbata mujarrabun, an gwaggwada an gwaggwada, kuma ba haramun ba ne, to ya halatta a aikata. Haka malamai suka ce. Tauqifin da abba a yi shine a ce manzon Allah ya ce, domin manzo sallallahu alaihi ya ce man yaqul anni man lam aqulhu falyatabawwa maqadahu minan nari. Duk wanda ya faɗi abin da ban faɗi ba, ya ce na ce ban ce, manzo Allah ya ce ya zaɓi masauki ne a cikin wutar jahannama. Da kaga Malam Abdullahi bai ce manzon Allah ya ce ba, kuma ni da ne karanta larabcin da ya kawo cikin Almasalihul Insan ban ce ya ce manzon Allah ya ce, amma dai na ce Abdullahi Gwandu ya ce, saboda ya faɗi cikin littafinsa. Wannan kila sai inda mun haɗu lahira ka tambayi shi a karɓar Allah ina kan dogara game da karanta wannan ga marar lahiya, wannan wallahu a'lam. Allah madaukakin sarki ya ce dai kwa kiraye mu cikin wannan yanayi, Allah ce za mu tsirar da shi kamar yadda muka tsirar da Annabi Yunus ibn Matta. Sai Allah ya ce mi?
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa Zakariya, Allah ya ce ka ambaci labarin Annabi Zakariya alaihi salam, dan Annabi Yahaya. Allah ya ce izna da rabbahu, lokacin da shi Annabi Zakariya ya kirayi ubangijinsa, ya ce rabbi, ya ubangiji na, la tazarni farda, Allah kada ka bani ni kadai wanda da, wa anta khairul warithin, Allah kai ne mafi alkhairin mai gado. To wannan haka aka so in ka kamu da jarabawa rashin samun da, to haka aka so ka roki Allah, ka jingina wannan abin daga Allah, kuma ka roƙai insha Allah Allah zai yi mi zai yayi ma wannan matsala. Annabi Zakariya alaihi salam, wato kissa ce mun karanta cikin suratu Maryam, kissa ce doguwa, akwai ta cikin suratu Ali Imran, ta maimaita wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Wato shi Annabi Zakariya ɗaya yake ga Annabi Yahaya. Lokacin da Nana Maryam Hannatu ta haihe ta, bayan ta haihi ita Nana Maryam alaihi salam, alhali mahaifinta a Imran ya yi alkawali in aka haihi ɗan da aka haihuwa ko ɗiyar, ya ba Allah shi ya zamo muharraran mai ibada, ya zamo kula da masallaci da ɗakin Allah. To lokacin da ita Nana Hannatu da ta haihu, sai ta haihi mace, ta ce Ubangiji gashi baban yayi alkawali zai ba da wannan ɗa ya zamo abin bauta, ya zamo mai ibada a masallaci, amma yanzu gashi an haihi mace, walaita zakaru kal unsa, amma kuma namiji wato aikin da yake mace ba ta iya yinsa, wato mace ba irin namiji ce ba, amma dai wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wato ita na Maryam bayan an haihe ta, Allah madaukakin sarki ya sa ta dan tasa, sai aka kowa na son ya ɗauke ta don ya yi mi ya rene ta, saboda ɓoye Allah ce mamata ta rasu, babanta ya rasu, ta zama marainiya. To sai aka zo gaba ɗaya suna son a ɗauke ta a yi mi, ayyuhum yakfulu Maryam, wa ya kamata shi rene Maryam? Daga ƙarshe sai aka ɗauko Maryam, aka yi ƙuri'a, aka kaɗa ƙuri'a, sai dai Annabi Zakariya sai ya ɗauko shi Allah maɗaukakin sarki ya sa ya rene na Maryam alaihi salam. Domin ta hanyar suratu Ali Imran ya nuna cewa an kaɗa alƙalami, an kaɗa alƙalami, duk alƙalamin da wanda ya kaɗa shi yayi tsaye bai noce ba cikin ruwa, to shi ya kamata shi rene mi na Maryam alaihi salam. Kuma haka ta tabbata, Annabi Zakariya Allah ya ci madaukakin sarki ya waɗa Zakariya shi ya riƙe ta. To Zakariya alaihi salam, to akwai cikin mahrab na masallaci, sai zo ya ware wuri, sai ya mata gina, sai ya bashe ta nan, nan take ibadata, take kula da masallaci da wasu abubuwa na ibadodi, sharan masallaci, kawo ruwa da sauransu. Da tahiya ta yi tahiya, Nana Maryam alaihi salam, Zakariya duk ya ɗauko abinci zai kawo mata, abincin da babu sai ya gane sa, kuma wurin da ya aje ta bai tsammanin wannan shiga. Ran ne ya mata tambaya, anna laki hadha, ta yaya kike samu wannan? Ina a gurguje ne don mun karanta kisoshin. Tace huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tace wannan abin yana zo min daga wajen Allah, lalle Allah yana azurta wanda yake so ba tare da lisawa ba. To an ka ce hunalika da a Zakariya rabba, nan take Annabi Zakariya da ganin wannan, sai Annabi Zakariya shi ko gashi ya tsuwa, gashi mata ta tsuwa, sai ya kirayi ubangijinsa. Kaga ba wajen boka ya ba, ba zuwa yayi wajen gobe da nisa ba, ba wani malamin cibo ya ba, a'a bai da da, sai ya kirayi ubangijin. Kai ma in baka da da, kirayi ubangijinka. Daga cikin lafazin da Annabi Zakariya yayi, rabbi, yayi wani da kalimar rabbi. Don haka kalimar rabbi da Allahumma da rabbana, to waɗannan suna daga cikin abin da Ubangiji yake saurin karɓawa in ana roƙonsa. An gane ko? Yana daga cikin abin da Ubangiji yake saurin karɓawa in ana son ijaba ta sauka, ka kira shi ko rabbi ko rabbana ko Allahumma. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cikin hadisi, hadisi ne ingantacce, yake cewa annabawa suna unwani da kiran Ubangiji da kalimar rabbi ko rabbu ko rabbuna ko Allahumma ko rabbana. Duk akwai ruwayoyi game da wannan. Imam al-Hakim Musnad al-Sahihaini ya zo da ruwayoyi kamar haka. To abu na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi Zakariya da ya kira Allah sai ya ce rabbi. Don haka in ka ce rabbi, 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 rabbi yayi. In ka ce kuma ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, domin mai Mulhatul Irabi cewa watan sabun nida'u fir rijali ka qaulika ya sahibar ridai, can cikin Mulhatul Irab.
Watan sabun nida'u fir rijali, za ka yi nasba ga kira idan yana da alaka da mazaje, in ji mai Mulhatul I'rab. Ka kaulika, kamar zancenka, ya sahibar rida, baka cewa ya arhamar rahimin sai ka ce ya rabbi, kuskure da Allah bai so. Ya arhamar rahimin, ya rabbu, kuskure ne. Malaman larabci ba su yadda da wannan addu'a ba. Watan sabun nida'u fir rijali ka kaulika ya sahibar rida. Dan in ka ce ya arhamar rahimin sai ka ce ya rabbal alamin, nasba za ka yi ga ya nida. Wannan shi ya ka'ida addu'a in kana son Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'a, kamar da malamai suka yi rubutu. Sai Allah ya ce mi?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Annabi Zakariya ya koma ma Allah, bai je wajen wani ba, ya dogara ga Allah kuma ya yi addu'a. Aka ce da lokacin da mata ta ɗau ciki, har Allah maɗaukakin sai da ya faɗa masa alama. In mata ta samu ciki, ya Ubangiji, ta yaya za a yi? Mata ƙala ayatuka Allah tukalliman nasa, akwai thalatha layalin sawiya, akwai thalathata illa ramza can cikin suratu Ali Imran, thalathata illa ramza cikin suratu Maryam, thalatha layalin sawiya. Don haka in Allah zai baka mata ɗa, wannan alamun da matarka ta ɗau ciki shine za ka yi kwana 3 jere da juna baka wa kowa magana, illa ramza, sai dai ka yi nuni, in kai ma magana sai dai ka yi ishara, baka magana. To alamun cewa wannan lokaci matarka ta samu ciki. To kuma Allah madaukakin sarki haka aka hayi dan dako ne sunan dan da aka ya haya, lam naj'al lahu min qablu samiya. Can Ubangiji ya faɗi cewa shi ya haya rasulan nabiyan hasuran kuma min as-salihina, annabin Allah ne, manzon Allah ne, tsararre ne daga sabon Allah, sannan shi na cikin mutanen kirki, kuma Allah ya sa shi ba tsayin mu annabi. Dan Yahaya, Yahaya da suka da shi Zakariya Yahaya, kuma ya ce lam naj'al Allahu min qablu samiya, gabanin wanga Yahaya babu wani Yahaya, duk Yahayan da aka sa yana bayan wancan Yahaya dan Zakariya, inji Allah subhanahu wataala. To wannan kaga ya dogara ga Allah, ya da addu'a, Allah ya karɓi addu'a sa. Shine Allah yake muna fastajabna lahu, Allah ya ce sai mun karɓa ma annabi Yahaya, annabi Zakariya. Wa wahabna lahu, Allah ya ce sai muka yi masa baiwa, muka bashi baiwar Yahaya, muka bashi dan da Yahaya. Wannan nan Allah ya ce wa aslahana lahu zawjahu, kuma muka gyara masa shi Yahayan nan, muka gyara masa matarsa, muka shirya mai, muka bashi mata ta ƙwarai. Kalimar aslahana lahu zawjahu, muka bashi iyali masu kirki. Wannan shine karatun da muka yi a jiya na shekaran jiya, cewa lallai duk arzikin da Allah zai ba bawa, to babu abin da ya kai Allah shi ba mutum mata ta gari. Mastafa da almu'minu ba'da taqwallahi khairan min zawjatin salihah, in amaraha adaa'atuhu, wa in nazara ilaiha sarratuhu, wa in aqsama alaiha abaratuhu, wa in ghaba anha hafizatuhu fi nafsihi wa mali. Mumini bai samu wani amfani ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin Allah shi bashi mata ta gari. Babu wani amfani da bawa zai samu, ya samu abokiyar rayuwa, ya samu zaman natsuwa a duniya, irin Allah shi bashi mata ta gari. Sai manzo Allah ce in nazara ilaiha, matar da idan mijinta ya duba zuwa gare ta, sarratu, za ta faranta masa rayuwa, kallon ba zai sa rai ne ya ɓaci ba, za ta saki huska, za ta san abin da yake so, za ta nisanci abin da baya so. Sannan wa in aqsama alaiha, idan miji ya ce mata na rance da Allah ba a yin kaza, abarratu, za ta barranta da shi, ba ta sa ya hidda kafara. Wannan ita ce matar ƙwarai. Sannan wa in gaba anha, idan mijin yayi tahiya, hafizatu fi nafsihi wa mali, za ta kiyaye shi ta hanyar dukiyarsa da kanta, dukiyarsa ba ta almabazzaranci, kanta kuma ba ta zuwa ta yi fasadi tsakankanin saboda mijinta bai gari. Wannan siffa ce wadda manzon Allah ya ce babu abin da mutum zai samu na amfani irin ya samu mata salih. Allah ka ba mu mata salih. To sai Allah ya ce wa aslahana lahu, Allah ya ce sai mu gyara ma annabi Zakariya, Yahaya, zaujahu, mu gyara masa matarsa. Misa Allah ya yi musu wannan baiwa, da shi Yahaya da shi Zakariya mahaifin da matar, Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat. Su waɗannan sun kasance suna gaugawa ga aikin alkhairi. Duk wani abu wanda aka ce aiki ne na ƙwarai, suna gaugawa su ga sun aikata shi. Wani abu ne na bidan lahira, nan take za ka ga sun yi ƙoƙari sun sa jarin su a cikin wato bidan lahira su ba lahira a ran tashin kiyama. Wani abu ne wanda Allah bai so, suna gaugawa. Shine innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaugawa ga cikin aikin alkhairi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kuma wai da unana, suna daga hannayensu suna roƙon mu ragaban wa rahaba, suna kwaɗin rahaman mu, suna tsoron azaban mu. Wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance a wajen mu suke yin hushu'i, suna kaskantar da kansu zuwa gare mu. Kaga wannan siffa ce ta bayan Allah. Na farko Allah ya bashi Shi annabi Yahaya Allah ya bashi ɗan ɗa Zakariya. Shi annabi Zakariya Allah ya bashi ɗan ɗa Yahaya. Sannan Allah ya gyara mai matar da ya aura. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi aikin da suke yi saboda mi? Saboda neman Allah subhanahu wataala ya saka musu a ran tashin alkiyama. Wannan yana nuna mana cewa lallai mu yi ƙoƙari mu ma limithli zalika falyamal al-amil wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Wallati ahsana farjaha.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وبنها آية للعالمين.
Allah ya ce kuma wallati, ka ambaci labarin wannan ahsanar da ta tsare farjaha al'aurata daga zina, ita ce na Maryam alaihi salam. Allah ya ce fana fahana fiha, Allah ce muka yi bushi a cikinta, waja'alnaha, muka sanya ta, wa wabnaha, da ɗanɗanta aya. Allah ya ce mun sanya su su zamo aya lil alamin, ga mutanen duniya. Nana Maryam kun ga ba ta da miji, amma kuma Allah ya ce ta kiyaye al'aurata daga zina, kuma Allah ya bata ɗan ɗa, kuma bata taɓa aure ba, kuma Allah ya bata ɗa. Shi ne sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi sahihi wanda Ibn Kathir ya kawo cikin Ba'isul Hasis cewa lam yakmul minan nisa'i illa arba'a, cikin mata ba matan da suka kammalu sai mace huɗu. Sai manzon Allah sai ya ce Khadija bintu Khuwailid, matan manzo sallallahu alaihi wasallam, uwar gidansa, uwar ƴaƴansa, Khadija ƴar gidan Khuwailid, ita ta farko. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wa Maryam bintu Imran, da Maryam ga tana wanda Allah ya ce ta tsare al'aurarta daga zina, ita ce ta haihi annabi Isa alaihi salam, ita ma tana cikin kammalallun mata inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ce wa Fatima bintu Muhammadu, da kuma nana Fatima diya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato kenan Fatima matar Ali bin Abu Talib. Sai ya ce wa Aisha bintu Abi Bakarin, da nana Aisha yar gidan Abubakar. Sai ya ce wa inna fadala Aisha ta ala nisa, bambancin nana Aisha akan matan duniya ka fadali saridi ala sa'iri ta'am, kamar bambancin dambun nama akan tuwon shinkafa. An ce yake tambayi likitoci a baka labari ya dambu yake na nama, musamman in dai ka dai ya ji mai da to hunaka farko, don a nuna nana Aisha tana da falala sosai. Allah madaukakin sarki ya bamu labarin nana Maryam nan cikin wannan Alkur'ani, yake cewa ka ambaci labarin wannan matar da ta kiyaye al'aurarta daga zina, sannan fana fahana fiha min ruhina, cikin ruhin mu shi Jibrilu shi ruhu, domin nassin Qur'ani ya nuna Jibrilu ana kiransa ruhu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, Jibrilu ake nuni. Yas'alunaka anir ruhu qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa lalle muka busa ma ita na Maryam, wato me yake da suna, daga ɗa, muka bata ɗa. Wannan ɗan ɗan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa kuma mun yi kariya game da shi tun yana jariri, muka mai shi matsayin annabi ne, ba annabi ne, shine annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa yana da mu'jizoji da yawa, amma duk mu'jizojinsa malamai suka ce in an tara mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kwara guda, duk tahi mu'jizar da Allah madaukakin sarki ya ba duk annaban da Allah ya ko, shine alqur'ani. Allah ya samu dace. Inna hazihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
To sai Allah ya ce inna hadhihi ummatukum, hakika wannan al'umma ku ce ummatan wahida, sannan al'umma ce wadda take guda. Misa aka kira al'umman manzon Allah al'umma ce guda kuma tana kira akan addini guda? Shine saboda mi? Saboda abin bautar su guda ne. Ko wani ba annabi aka aiko kuma akan wannan abin bautar Allah ke aiko shi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Mun aika ma kowace al'umma manzo, muka gaya ma wannan annabin ya gaya ma al'umman nan su bauta ma Allah, su nisanci bautar dagut. To wannan al'umma ummatan wahida, kuma da Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina. A da al'umma guda ake, addini guda ake, abin bauta guda ake. Sai Allah ya aiko annabawa, wasu su yi bushara, wasu su yi gargaɗi. A nan wurin nan sai aka samu ikhtilafat, waɗanda su riƙe wannan, waɗanda su shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ummar Yahudawa za su kasu kashi 70 da nawa da ɗaya. Sai ce al'ummar Nasara za su kasu kashi 72. Sai ce wasa taftariqu hadhihi al-umma ala 73 milla ko firka, da sannu wannan al'umma za su kasu kashi 73. Sai ce kulluhum fi nari illa wahida, dukkaninsu suna wuta sai ƙungiya guda. Ƙila aka tambayi manzon Allah wace ce, yace ma ana wa ashabil yawm al'an, abinda nike sama da ni da sahabbai ne, ko kuma alama kana ala misli hada, ko kuma abinda nike sama yanzu kamar yadda sahabbai na suke sama. Don haka kenan yanzu in kana son ka gane addinin ƙwarai shine ka bi sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda zai yin wani abu sai ka jingina wannan abin ka gani yayi daidai da aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In za ka yin aure, ka yi aure yadda annabi ya yi aure. In za ka amrasuwa, ka yi amure, ka amrasuwa kamar da manzon Allah ya amrasuwa.
Ga hadisai na muna ta karatu da yawa, ana ta karanta manzo sallallahu alaihi wasallam yayi aurarsuwa, an auro gida ne, an yi kaza, sahabbai sun zo, ya daura ma ɗayan su aure, an yi kaza, an yi kaza. Haka nan inda ka sa tuwahi, ka sa tuwahi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ka bacci, ka yi bacci irin da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan koyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya ce wa ana rabbukum fa'buduni. Allah ya ce ni ne ubangijin ku, ku kadaita ne wajen bauta. Kada ka bauta ma Allah ka hada shi da wani. Ni kadai ake bauta. Allah ce kuma ni ne ubangijin ku. Kuma al'umma guda kuke, guda kuke to kullukum min adam, dukkaninku daga annabi Adam kuke. Shi ko annabi Adam, Allah ce wa Adam min turabin, shi ko annabi Adam an halicce shi da ƙasa. Kenan kaga da mama da baba mafi yawa mun hito cikin tsatso guda, amma dai ubangiji haka yake so mu don a rarrabu. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na roki Allah abu uku ya bani abu biyu, ya hana mini guda. Na roki Allah kada shi halakar da al'ummata da ruwan sama, a tara al'ummata wuri guda a yi musu ruwan sama duk su mutu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya karɓa mini. Na roki Allah kada ya halaka al'ummata da azaba a cikin shekara, su yi laihi a tara su da hori, a waye gari gaba ɗaya babu abinci babu kaza, duk Allah ya narke su akan wannan. Sai ce Allah ya yi min wannan. Ce na roki Allah ya hada al'ummata su zama abu guda, famana aniha, Allah ya ce na hana ma wannan. Domin in al'umma suka zama abu guda, to mi an hikiman yin wuta? Kuma Allah ya ce mata uiddat lil kafirin. Mi an hikiman yin aljanna? Allah ya ce uiddat lil muttaqin. Wannan Allah ya kaddara haka, ilimin sa haka ya kaddaro cewa lalle sai an yi wuta sai an aljanna. Kuma hadisi ya nuna duk kowace za a cika su. Tahajjatul jannatu wan nar, hadisin Riyadus Salihin, aljanna da wuta sun yi jayayya. Faqalat aljanna, sai aljanna tace fiya du'afa wal masakin, a cikina za a sanya masu rauni da talakawa. Wa qalat an-nar fiya al-jabbarun, dai wuta tace ni ko ciki na akwai masu girman kai, wal mutakabbirun, da masu kasaita. Fa qala Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce innaki aljanna rahamati arhamu biki man asha, ke aljanna rahamata kike, ina rahama da ke da wanda niso. Wa innaki naru, ke ko wuta azabi azaba ta kike, wa azibu biki man asha, ina azaba da ke da wanda niso. Wali kilai kuma alayya mil'uha, da wuta da aljanna duniya alkawali sai na cika ku. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.